Masallacin Idi an dawo da ita. University ta KUT wadda take da guri a tsohuwar daula, an clearing ɗinta, an dawo da ita. Shauran makarantu ma an je an yi. Waɗanda suka je kotu, dole za ka tsaya ka ga me kotu za ta yi, amma ka sani cewar komai ƙarfin kotu, gwamna yana da ikon izo nan irushe nan ya ce ba daidai ba ne. Wannan dokar ta ba shi dama. Saboda haka waɗanda suke ganin kamar an daina, su jira su gani, za a dawo a ci gaba da abin da ake yi, ba gudu babu ja da baya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, mai girma Sunusi Siraja Kwankwaso, ga shi ka halarci wannan taro da ake bikin taya gwamnatin jihar Kano murnar cika shekara ɗaya tana gudanar da gwamnati, wanda mawallafan Kwankwasiyya suka shirya. Za mu so mu ji me kuke gani kun yi wa al'ummar jihar Kano a cikin alƙawarin da kuka musu, da mambobinku ko kuma wasu daga cikin jami'an ku suka ga ya dace su fara gudanar da irin wannan taro tun yanzu, ana iya cewa tun ka ci Talata da Laraba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau rana ce ta farin ciki a gurinmu, mu 'ya'yan jam'iyyar NNPP kuma 'yan Kwankwasiya, musamman 'yan jihar Kano da Allah ya ni'imta mu da balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanawa, gwamna mai adalci. A bayyane take a jihar Kano, cikin shekara ɗaya Injiniya Abba Kabir Yusuf kafarsa ɗaya tana hannun mutsiyata a riƙe, sun riƙe ta kam tsawon wata 7, amma a cikin kwana 100 Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsabtace jihar Kano. Shara sai da aka nemi inda za a kwashe ta aka rasa, wadda shara ta kai shekara 8. Sannan Kano ya ta yi duhu, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haskaka ta, aka daina kwacen waya, aka daina danne mutane ana soka musu wuƙa ana karɓe musu waya, aka daina buge mutane akan titi ana musu ƙwace na kuɗi, aka zo aka samu cikakken tsaro da zaman lafiya. Saboda haka bayan wannan an zo an samu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu an ƙwace asibitin Hasiya Bayero cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, i dawo da shi. An fata-fata da masallacin Idi, an ci mutuncin musulunci, izo irguje zancen banza, i dawo da masallacin Idi inda yake a da, za a ƙawata shi a inganta shi. A ƙanƙanin lokaci ya aurar da zawarawa guda 3,600 a jihar Kano. Auren zawarawa da 'yan mata shine ake cewa auren 'yan gata, a ƙarƙashin a ƙasa da kwana 100. Sannan a nan bayan wannan ya zo ya fitar da mutum 1,100 karatu ƙasar waje, suna can ma suna yi. A ɗan ƙanƙanin lokaci ya dawo da Hasiya Bayero, wanda aka ba wani gantalalle a miliyan 3.5, ya ba da miliyan 1.5, wai shi zai zo i gida ya haɗa kafaɗa da sarkin Kano. Saboda haka wannan abu abin takaici ne. Tsohuwar majalisar dokokin jihar Kano lokacin Rimi, wannan kayan da ma wasu hankali suka zuba don kwantar da ƙananan yara a cikin badalar ƙwaryar birni, duk wani yaro da bai da lafiya, komai dare ka tako ko a ƙanne ka kawo shi, ita shi wannan asibitin, i waje da shi, aka saiwa da wani. Bayan an sayar da shi, kayan da yake ciki ma ya fi miliyan 300, duk suka yi holansu suka kwashe. Injiniya Abba Kabiru Yusuf izo ya karɓo wannan a ƙanƙanin lokaci. Yau an wayi gari a kwana 100n nan na farko ya dawo da shi. Bayan wannan izo duk kuɗaɗe na makarantu da ba a biya na jarabawa, WAEC, NECO, NBAIS, duk Injiniya Abba Kabiru izo ya biya. Bayan wannan ya ce ya yafe wa dukkan ɗan jihar Kano da yake jami'a Ado Bayero da ke jihar Kano, ya an biya makuɗi kowaye in yana karatu a nan 100%. Jami'o'i waɗanda suke na jiha aka ce a biya kaso 50. Saboda haka wannan labarin abin da aka yi ba zai bayi ba. Aka biya 'yan fansho. Kai kankan kana aikin albashi, ka san a jihar Kano baka san abin da zaka ɗauka wannan watan ba, kuma sai ka kwana 53, 52 ba a yi ma albashi ba a jihar Kano. Izo ya biya 'yan fansho, amma aka ci gaba da biyan 'yan fansho. Aka zo a wannan shekara ɗayan da ake ji bata cika ba, Sai da alkawarin da aka ɗaukan wa mata na ba su jari na 50,000 50, aka biya mutum 5,200 50,000 50. Kowace mace an ba ta laƙadan don ta je ta sana'a ta dogara da kanta, kamar yadda ta itarar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, uban mara uba, mai uban ma kai ne ubansa, ya zo ya ɗora, shi ma muke kiransa photocopy na Kwankwaso. Saboda haka babu abin da 'yan jihar Kano za su yi illa godiya da Allah azurta su da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa, wato Kwamar Aminu Abdulsalamu Gwarzo. Aikace-aikace na alkhairi, banda gadar ƙasa, banda gadar sama, banda tituna irin na su huju, makarantu suna nan an gyara. Makarantun da aka rufe guda 44, yau an waye gari ko a yau an yunkurin aje a buɗe wata, an gama aikinta, ba abin da ya rage illa aje a tare. Saboda haka wannan 'yan Kano sun gani sun shaida. Idan mutumin da yake son wannan tafiyar ya zo ya yi minna domin tunawa da shekara ɗaya, duda ta tuna da shekara ɗaya wannan, wato 29 May ya kamata a ce an yi wannan bikin, amma tunda an juya an mai da mu kamar June 12 shine rana ta wa'yansu mutane da suke son su cimma burinsu. Shi ma yau mun zo mu ma mu nuna farin cikin mu a wannan rana ta June 12, amma mu murna tun daga 22 ga wata muka fara yin murna zuwa 29 zuwa sati. Saboda haka yanzu ƙarahe ake yi. Yan Kano sun ji sun gani sun shaida.
Maganar da ake Alƙawarin da kuka yi wa al'ummar jihar Kano kun fara cika wasu, sun yi san barka.
Haka.
Amma an ce har yanzu maganar ruwan sha a jihar Kano tana yin wasan kura da ku, an kasa kawo ƙarshen ta. Ga maganar a ɓangaren kasuwanci, an rushe shagunan wasu daga cikin 'yan kasuwa, wanda wasu ma sun yi wannan tsari na Kwankwasiya, musamman yau da kuke wannan biki, wasu na can suna kokawa. Na biyu kuma akwai maganar inganta ɓangaren ilimi, wanda da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano sun sa ransa cewar in ma kun tashi rusau ɗin, za ku rushe irin makarantun da kuke cewa an gina shaguna a cikinsu ne, amma sai gashi har yanzu an ji ba je kansu ba. Wai sai yaushe kenan?
Na farko dai, maganar ruwan sha da kake magana, wato mutanen Kano sun ji sun gani sun shaida. Ruwan sha a jihar Kano, wata ɗayan farko Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ran da aka rantsar da shi, da ni aka je hukumar ba da ruwan sha ta jihar Kano, domin saboda tausayinsa da imaninsa, daga karɓar rantsuwa makabarta ya tafi, daga makabarta ihuce asibiti a makarantar kangararru da take Kiru, wanda ni aka tura ni na karɓe shi ma. Bayan wannan muka tafi ma'aikatar ruwa ta jihar Kano. Ma'aikatar ruwa ta jihar Kano ta yi rahin sa'a, ta sami Kano ta faɗa hannun 'yan jari hujja, Kano ta faɗa hannun 'yan sari, 'yan sara kuma da sassaƙa. Duk kayan da ike water board an kwashe shi, an gwanjan su. Mun je mun tarar da gurin nan kango ne. Injiniya Abba Kabir Yusuf tsohon ma'aikacin gidan ruwa ne, da tsallan kwado daga ofis ɗinsa hydro zaka faɗa water works, domin a wannan gurin yi aiki kafin ya dawo ministry. Saboda haka masani ne akan harkar ruwa. Da kasan da ibada gidan ruwa ba a yi wata 3 ba, sai da ni kaina na ji a rediyo, na kuma gani, na ma zo na murɗa da Zaria Road da Gyaɗi-Gyaɗi da can Goron Dutse, Dala, duk wajen Kurna, Sabon Gari, ruwa ya shekara 8 bai je ba. Amma a wannan lokacin sai da suka fito har a gidan rediyo suna cewa ruwa ya zo. Yar matsala ko yaya aka same ta, mutane sai sun faɗi alheri, sai kuma wasu su zo da an samu matsala koya take, sai a dinga hayaya hayaya, ba ruwa ba ruwa. Amma ni na je inda ruwa izo, na hau hawa huɗu a Gyaɗi-Gyaɗi, na murɗa zan alwala, sai na wai gahe na ce da Allah ranka daɗe, wannan burtsatse ce da ku? Yace wallahi ruwan famfo ne, kuma billahi lazi da baya zuwa. Wannan magana ina gaya maka ne tsakanina da Allah. Amma da aka zo an gyara ruwan nan, an zo an ɗauko wutar lantarki mai zaman kanta, an ce za a yi testing, aka samu matsala. Dama can kayan da aka yi oda bai gama zuwa ba, inji ɗaya yi tripping, shikenan aka samu tsayawa. Sai kowa da ya an manta, yan kura ma hatarinsa ake da asuba. Idan ƙarfe 2 ta yi a cikin garin nan, mu da muke yo dare mun yo mitin, zaka ga mai gida ya to da gajeren wando ko da tawul a jikinsa yana taron mai kura dan a bashi ruwan da zai alwala. Amma an zo an samu ruwa ya wadata, amma dan wannan tripping din da wuta ta yi, Inji ya tsaya kafin a gyara, aka riƙa cewa wai ba ruwa, ba ruwa. Ni ga ne, mutanen jihar Kano ga ne, shaida ne ruwa ya zo, kuma sun yi godiya a wannan lokacin. Wannan yar matsalar koya take, su yi haƙuri, ya kafa kwamiti na a gyara wannan abun. To bayan wannan ɓangaren maganar rushe-rushe da aka fara, an yi rushe-rushe an gama, ai an fara duk kuma abin da za a yi ba zai kai abin da aka yi na baya ba. Kem da aka je aka lalata ta, an dawo da ita. Masallacin Idi an dawo da ita. University ta KUT wadda take da guri a tsohuwar daula, an clearing ɗinta, an dawo da ita. Shauran makarantu ma an je an yi. Waɗanda suka je kotu, dole za ka tsaya ka ga me kotu za ta yi, amma ka sani cewar komai ƙarfin kotu, gwamna yana da ikon izo nan irushe nan ya ce ba daidai ba ne, wannan dokar ta ba shi dama. Saboda haka waɗanda suke ganin kamar an daina, su jira su gani, za a dawo a ci gaba da abin da ake yi, ba gudu babu ja da baya. Kuma duk mutumin da yake jam'iyyar NNPP ki sani cewa tun da aka fara yanka gurare na hukuma na al'ummar jama'a, an faɗa in ka saya ka saya kana sani, in an zo in ka kai gini hawa 100 za a ruguzo, zancen banza kuma an yi shi. In ka zo kana kuka, dama kai ka kai kanka, baka zaɓi jam'iyya ba ne.
Wai 'yan robobi da dama, taken Kwankwasiya shine domin ƙanana na ƙasa a jikansu, a tallafa musu zama wasu. 'Yan robobi da suka ɗan kafa 'yan teburansu a jikin masallacin Idi wanda yanzu kuka ce kun inganta, ina makomasu yau? Gashi an tashe su daga aiki.
Duk wani wanda kaga ya zauna an ce can zauna can, ya je ya zauna ko da doka ko babu doka, idan gwamnati tana son ta san meye a gurin ko kuma me za ta yi a gurin, za ta zo ta ce ka tashi. Ai ba za ta tashe ka ba sai an baka notice. In baka tashi ba kuma, wannan kai ka janwo kanka.
Daga baya akwai kyakkyawan tsari da kuma suke.
Kuma na tabbatar tsari ne zai biyo wanda su za su amfana, ko mutum ina kukan zai daina ya ce kwadama da aka yi haka. Wannan shine.
Sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano musamman a wannan ranar.
Sakona na ƙarshe na farko, na taya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf murna da al'ummar jihar Kano da mataimakinsa da 'yan majalisunmu guda 26 masu albarka da guda 18 na tarayya da sanatocinmu biyu masu albarka da kuma dukkan al'ummar jihar Kano 'yan kishin ƙasa waɗanda suka tsaya suka tabbatar da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, maza da mata. A cikin mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wata 4 lafiya, shauran watannin duk da aka yi a kotu aka yi su. Idan da a ce ba a gamu da makiya Allah ba sun wahal da shi, wanda suka yadda da sun yarda da kaddara, da yanzu ci gaban da aka samu a jihar Kano ya ninka haka sau 12.